Shera Movies TV.
Sai ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Aminu Shera TV 24. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Ɗau kuɗin ka sa a aljihunka.
Ta Allah ki rufa min asiri. Wallahi ni ma tsautsayi ne kawo ni.
Gadar zare in aka haɗa maka zai wuya.
Kar ka ba da ni mana gwarzon namiji. Tintini na daɗe ina neman irinka. Ban samu ba sai yanzu. Amma gashi kana so ka bani kunya.
Me yake nufi?
Kaga, duk wannan maganganun ba zai yi mu yi shi a nan ba. Ina fata kana da ɗaki a nan.
Eh, amma kuɗi na sun ƙare.
Kar ka damu da maganan kuɗinka ya ƙare. Zan ci gaba da biya. In ya so, mu je ɗakin sai mu ƙarasa magana. Ɗauki kuɗin.
Gadar zare in aka haɗa maka zai wuya kai da kanka ka tsallake. Dukiya, arziki, wadata, wayan ka bashi ne za ya baka ba. Gadar zare. Komai rintsi rabon Ka zai iso.
Ina ganin ai zai ishe mu mu yi maganar da za mu yi ba tare da wani ya ji mu muka tattauna.
Duniya ka so ka.
Nawa zan cika maka kenan a cikin kuɗin da ka satan mun idan ina so ka yi mini aiki mai mummunan haɗari?
A ina ganin da za ki riƙe kuɗinki ki bar ni in tafiya ta.
Da ƙarya.
Da kin fi faranta ne fiye da dukkanin wasu kuɗin da za ki bani.
Kafin in faɗa maka, ina so in ji daga bakinka. Kuma idan na bar maka kuɗin, nawa kake so in ƙara ma?
Wai wani irin aiki ne wannan? Ni fa ban gane ba.
Don haka so nake ka saurare ni da kyau ka fahimce ni. Domin daga lokacin da na tabbatar kai ka satar mun kuɗi, na tabbatar kuma da cewa kai ne zaka iya min aikin da nake so. To amma har yanzu ina so ka min alƙawari, shin zaka iya ɗauka?
Ba sai kin yi wata barazana ba. Ke dai kawai faɗi jawabinki.
Da maka zai wuya kai da kanka ka tsalle.
Babu damuwa. Tunda ka ce zaka riƙe min sirri na.
Arzikin duniya kaso kaso, in rabbi ya so ba za ya ɓuya ba.
Amma ina so ka sani, ni babban mace ce.
Tun da gumin baya
Zan iya ɗaukan mummunan mataki a kanka in har ka nemi ka tona min asiri.
Mallaki ne na kai da kaya, zuciya ta kwaɗaita kan
Don haka yanzu zan tafi. Zuwa anjima zan dawo.
Ba domin mugun nufi ba, ba domin cin maburka ba, ba domin so na zuciya ba, shi ma ko kaɗan ba za ya so ba.
Wato Usman, ka san abin da ya sa na ce mu bar can mu zo ina son magana kai?
Gaskiya ban sani.
Wato wata muhimmiyar magana ce, so kuma ba zai yiwu mu yi ta da kai a can ba.
Okay.
A saboda yanayin wurin wani abu na iya shigowa.
Gaskiya ne.
So kai haƙuri da na ga cewa kana cikin aiki kuma na baro ka daga wurin. Don Allah, wai wannan matar da ta zuɗa su, wace ce ita?
Wannan matar ita ce Hajiya Ilham Aliyu Banasari, mai babban kamfanin nan na Maskwani Limited.
Aliyu Banasari?
Kware kuwa. Shi nake magana, yana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin garin nan. Ka ganta, idan tana da ra'ayi da mutum, da shi da talauci sun yi hannun riga har abada. Sai dai mijinta mugun marowaci ne, yanzu haka na ji an ce ba shi da lafiya, ita take gudanar da dukkan harkokinsa.
Wace irin rashin lafiya ce take damunsa?
Yana fama da ciwon hawan jini ne.
Duniya ta cakuɗe da ƙarya, mallaki ne na kai da kaya.
To amma kuma sai na ga kamar irin ta yi matashiya haka. Saboda shi fa zai iya kai kimanin shekaru 60 ko kuma 62.
Cimma burka ba.
Kafin ya auri wannan, ai ya taɓa aure.
Me ya faru da matarsa ta farko?
Ta yi haɗari da mota ta rasu fiye da shekaru 2 yanzu kenan. Ko da ta rasu, ya guda kaɗai ta haifa, ita ɗai agga Alhaji Aliyu Banasari.
A me ya sunan ƴar tasa?
Kai da kanka ka tsallake.
Wai me ya haɗa ka da Alhaji Aliyu Banasari? Wayannan tambayoyi sun yi yawa.
Bayan ka ba shi ne za ya ba
A mutum na ke. Ko kuwa ka ɗauka cewa kai kaɗai ne taska makoshin labarai? Ka manta cewa ni ma tsohon ma'aikacin jarida ne.
Haka yake, sunanta Amira Aliyu Banasari. Idan kana buƙatar labarinta, ka zo zan baka, mu haɗu an jima.
Gadar zare in aka haɗa maka zai wuya kai da kanka.
Na zo ne domin in ja miki kunne, Amira.
Arziki.
Saboda akwai maganganun da kika yi a cikin gidan nan. Wasu sun ji. To so kike su ji mutane in kina irin wa'annan maganganun? Ai.
Sai asirin mu ya tono. Eh? Saboda haka abin da nake so da ke, daga yau za ki daina amfani da wayarki.
Komai rintsi rabon Zuciya za ta daina fargaba.
In daina amfani da wayata saboda me?
Arzikin duniya kaso kaso, in Rabbi ya so ba za ya
Za ki gane abin da nake nufi. Amma ba yanzu ba. Sai mun fara tsare-tsaren abin da muka shirya tukunna.
Duniya ta kuɗi Mallaki Kaya.
Sannan ina so ki daina amfani da wayarki. Ki kashe wayarki ki ajiye. Na fi so idan an kira ki, ko da wayarki a kunne take, na fi so sai Ahmad ya fara ɗauka ya sanar miki kafin ki ansa ki yi magana kamar yadda ake yi wa mahaifinki.
Ko da kuwa ƙawata ce?
Ko ma wane. Kuma sannan ban yadda ki tsaya ki yi magana da mace ko namiji da kowa ba ma ke in ba a cikin gidan nan ba. Ko ma wace irin magana ce.
To shikenan, insha Allah zan yi haka.
Kin dai ji na faɗa miki.
Ina ji.
Haɗa maka zai wuya kai da kanka ka tsani.
Yawwa, ina jin ka.
Dama labarin da kake son in baka, Alhaji Aliyu Banasari mutum ne mai tarin dukiya, amma dukiyarsa bata amfane sa ba, ballantana har ta amfani wani. Matarsa ba ta da wani babban buri a duniya illa kawai ta ga ya mutu.
To amma ita ko me yasa take burin ta ga ya mutu? Bayan ni abin da na sani, kowace mata tana burin ta ga ci gaban mijinta domin shi ne ci gaban rayuwarta. To amma ita ko me ya kawo haka?
Saboda ta mallaki dukiyarsa. Idan ka ga gidan da suke ciki sai abun ya baka mamaki, saboda ba wani amfanar dukiyar suke yi ba. Haka Amira ita ce babbar 'yarsa, idan ka ga motar da take hawa duk fentinta ya koɗi, sai ka ce ba 'yar mai kuɗi ba ce.
To amma ta yaya za a yi ta gaji dukiyarsa tun da yana da kuma ko bayan ya mutu 'yan nan tasa ita ce za ta gaji dukiyarsa?
Ai 'yarsa ƙarama ce, saboda bata mallaki hankalin kanta ba, ta yaya za a mallaka mata dukiyar? Iyakarta shekara 10, kaga ko don haka matarsa ita ce ke control ɗin dukiyarsa.
Kuma fa wannan haka yake, domin na lura da abu guda ɗaya, mafi yawan matan masu kuɗi burinsu kenan mijinsu ya mutu su kuma su gaji dukiyarsa, ba wai don suna son sa ba, sai dai kawai domin dukiyarsa.
Yau ɗan gari, ashe ka fahimci abin da nake nufi. Wannan shi yasa kaga ta yi yunƙurin zama da shi har zuwa ta ga cewa ya mutu don dai ta mallaki dukiyarsa, ba wai don tana son shi ba.
Gadar zare in aka haɗa maka zai
Za ka iya ɗaukan ƙaddara, Shera?
Ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Lokacin da ka ɗauki kuɗina, amma ka yi tunanin da cewa wannan ɗaukan kuɗin zai iya ja maka zuwa zaman gidan yari. Shin za ka iya ɗaukar ƙaddara?
Ya danganta daga irin kuɗin da zaki bani.
Komai rintsi rabon ka zai iso, zuciya za ta daina.
In dai za ka iya ma abin da na tsara, to zan iya biyan kuɗi. Daga nan zuwa naira miliyan 10 zan baka shi cash.
Miliyan? Miliyan 10 ko kika ce?
Ƙwarai kuwa, su nake nufi.
Wani irin aiki ne wannan? Faɗi mishi komai wahalarsa zan iya.
Aikin bai da yawa, amma sai tarin kasada. Shi yasa na fara tambayan ka, za ka iya?
Ba kaɗan kaɗan ba, ba domin mugun nufi ba, ba domin.
Zan iya ɗauka, kuma kowace iri ce.
Kafin na gaya maka irin aikin da za ka yi, ina so in tabbatar maka da cewa a yanzu bani da kuɗi a hannuna. Har sai mijina ya bayar. Jama'a wajensa za mu karɓi wannan kuɗin, Sai na biya ka.
A idan kin san baki da kuɗi, me yasa kika yi alƙawarin miliyan 10?
Kai da kanka ka tsallake dukiya arziki.
Zan nuna maka yadda za ka same su a sauƙaƙe ba tare da an kai ruwa rana ba.
Ina son ki gaya min ta yaya zan same su?
Ni da 'yata muna buƙatar wannan miliyan 50 ɗin, kuma dole ne mu same shi a cikin sati ɗaya kacal. Ina ganin za ka iya taimaka mana wajen ganin mun samu wannan kuɗin. Ni kuma ko nawa ne zan biya ka.
Wane irin taimako zan yi maki?
Mijina zai iya bada wannan kuɗin ba tare da wani wahala ba, amma na san zai iya tunanin me za a yi da wannan kuɗin. Wannan kuma wani abu ne da ba za mu iya faɗa masa ba. Amma fa tare da taimakonka za mu iya samun su, ba tare da ya yi maka tambayan da mu zai yi mana su ba. Ina da hikimar da zan iya samun wannan kuɗin, amma ina buƙatar taimakonka saboda a shirye nake da in biya ka.
Waɗanda baki da su?
Ni fa na ce maka zan taimake ka.
Wace irin hikima ce gare ki wadda za mu samu waɗannan kuɗin?
Za ka sace 'yata ka ɓoye a wani guri, amma ba na son ka fito da ita har sai mahaifinta ya biya miliyan 50.
Bismillah garu.
Ana buƙata.
Allah kuɗi kenan. Suna na Ikram.
Ba ke ce kika kashe mahaifinki ba? Kin shirya a kashe Zuhuriya da ƙaninki Ahmad.
Sai ka tanadi hujjojin da zaka ba jami'an tsaro cewa ba kai ka kashe mahaifina ba.
Ita kaɗai muke da ita. Dan Allah da Annabi duk yadda za a yi ka san ko nawa ne ka ba su ka su ba mu yarinya.
Masu iya magana na cewa ranar wanka ba a ɓoyin cibi, haka zalika ranar tafiya ba a fafa gora. Tarin dukiyarsa bai amfana masa komai ba, tarin dukiyarsa yana nema kai shiga halaka, tarin dukiyarsa ya zama kuɗin lukut baya da ƙura. Yarsa tilo ƙwaya ɗaya tal ta zama tamkar da wake ɗaya a cikin miya, baya da ƙura.
Ka daina faɗin irin wannan magana. Shi fa Daddy babu ruwansa da talaucinka ko arzikinka.
Ke? Waye wannan? Tabbatar ce ba ni ba talaka, kuma ba ni ba talaka. Tsakanina da talaka nisan zira'i ɗaya ne.
Bana tunanin Amira za ta samu damar fitowa yau ko gobe.
Ina mun riga mun gama tsara komai cewa gobe ne za ta fito.
Duk wannan abin laifin ki ne, kuma ke kika ja mu.
Shin ko kina da masaniyar cewa za a yi garkuwa da ke domin a karɓo kuɗi daga mahaifinki?
Sace ni? Kamar ya sace ni?
Manta da ita, so nake Shera ya shiga hannu. Yana shiga hannun 'yan sanda, kaga shine zai tabbatar da cewa shi ya sace.
Yarda da Allah kaɗai shi ke kawo ribar rayuwa, kaucewa hanya ana samun kai a cikin tasgaro. A rashin sani da kuma ɓacewar lissafi ya sa ƙididdigarsa ta jawo masa linzami ya kawo baya, baya da ƙura, baya da ƙura.
Alhaji Aliyu Balasari yanzu yake sanar da mu cewa an sace 'yarsa, sannan kuma ya kai musu kuɗin, sannan 'yarsa kuma bata dawo ba.
Ba zan tsawaita ba, zan kace.
Saboda mutanen da muke tunanin cewa za su sani, to fa tuni sun sani.
Na shiga uku, yanzu ya za mu yi?
Jami'an tsaron da muka yi tunanin cewa za su isa daga baya, to fa tuni har sun sani.
Wai me ke faruwa ne? Ka gaya mun.
Kamfanin Shera Movies suka ɗauki don kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Baya da Kura. Mashirin shirin Saifullahi Labsis, ɗaukar nauyi Yusuf Sani DSD da Nafisat Umar Fulani. Sai ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Aminu Shera TV 24. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Labari, tsarawa da kuma ba da umarni Aminu Shera, darakta mai lokaci. Baya da Kura.